A cikin 'yan kwanakai guda biyun nan dai sojojin Nijar, Mali, Burkina Faso na ci gaba da samun gagarumin rinjaye da nasara a yankunan Sahara, musamman ma na masu tayar da ƙayar baya da suke ƙoƙarin tarwatsa zaman lafiya na yankin Saharar. Yanzu haka dai tun bayan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum za a iya cewa yankunan na Sahara suka shiga cikin wani hali. Duk da yake za a iya cewa dai abin na samun nasara tun bayan haɗin gwiwar sojojin Mali, Burkina Faso. A wannan yanki na Sahara dai an kafa wata ƙungiya ta Sahel Alliance. Wannan dai ƙungiya ce tsakanin sojojin Mali, Burkina Faso da ita Nijar, wanda aka yi wani haɗin gwiwa domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da kuma masu tayar da ƙayar baya. Ko a wannan satin dai sojojin wato ƙawance na wato Mali da Burkina Faso sun yi nasarar halaka wato wasu 'yan bindiga da dama wanda adadinsu ya haura 100, wanda kuma ana sa ran daga wannan lokaci ya zuwa yanzu dai an samu sauƙi ƙwarai da gaske a waɗannan yankuna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka, inda muke kawo muku sharhi kan al'amuran yau da kullum, musamman ma a jamhuriyar Nijar. Muna duba ne da kuma sharhi dangane da abubuwan da ke faruwa tsakanin ƙawancen ƙasashen yankunan Sahel, ma'ana ƙasashe guda uku da yanzu tauraruwa suke haskawa, musamman ma Nijar, Mali, Burkina Faso. Sai dai kuma akwai 'yan tayar da ƙayar baya wanda za a iya cewa masu ikirarin jihadi da ma kuma 'yan tawaye da dama. Ko a kwanakin baya dai an samu wata ƙungiya da ta fito ta yi ikirarin cewa ita tana goyon bayan ko kuma tana ba sojojin Nijar umarnin su gaggauta sakin Muhammad Bazoum. Sai dai kuma ƙungiyar ba ta yi tasiri ba, domin kuwa sojojin na Nijar sun yi gargaɗi na cewa duk wani wanda zai ɗauki makami ba tare da soji ba ne, wannan doka ne, ya kamata ya gaggauta ajiye makaminsa, kuma hakan yana yin tasiri ƙwarai da gaske. Sai dai kuma haɗin gwiwar da aka yi tsakanin Nijar, Mali da Burkina Faso na taimakawa a yankunan Sahara. Kamar yadda muke labarta muku, a wannan sati an samu nasarar halaka sama da 'yan bindiga 100, na kuma da dama daga ciki sun ajiye makaman nasu inda suka yi saranda. Shugaban Burkina Faso dai ya ƙara ziyartar Janar Tani Abdulrahmani inda suka yi haɗaka a lokacin da Tani ɗin wato ya ziyarci Bamako, babban birnin ƙasar Mali, inda kuma aka tattauna batutuwa da dama kamar yadda muka ayyano muku. Majiyar dai ta tabbatar da cewa ana yin zama ne na musamman, sulhu ne da wato tattaunawa tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda hakan zai taimaka ƙwarai da gaske. Matuƙar dai aka samu haɗaka da kuma haɗin gwiwa ƙwarai da gaske, abin zai taimaka musamman ma a yankunan Sahara, ana sa ran za a samu sauƙin mace-macen da ake samu. Sojojin dai na Nijar ana ganin cewa tamkar zuwan nasu ya taimaka ƙwarai da gaske a yankunan Sahara, inda ake ganin an samu sauƙin rashe-rashe. Duk da yake dai a lokutan baya gwamnatin ta Janar Tani Abdulrahmani a lokacin da ta hau wannan mulki ta kuma barar da gwamnatin Muhammadu wato Janar wato Tani yana ci gaba da yin abubuwan mamaki a wannan lokaci. Kuma wannan ba lokacin zama ba ne, yanzu Janar Tani, domin kuwa yana kai ziyara a ƙasashe maƙwabtaka domin samun haɗin kansu.